Baya jin tsoro. Sannan ya tambayi yadda zai yi a ce shi shugaban Majalisar Dattawan Najeriya yana jin tsoron Shugaba Trump. Daga bisani Akpabio ya umarci sakataren majalisar da ya goge maganganun Sanata Barau daga rubutaccen bayanin zaman majalisar, yana mai cewa matakin shugaban majalisar ya yi magana ne kan abin da ba huruminsa ba ne.
Kuma ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya ce gwamnatin tarayya na amfani da hanyoyi na diplomasiya da kuma na cikin gida wajen mayar da martani kan barazanar da kalaman da shugaban Amurka ya yi game da Najeriya. Idris ya bayyana haka ne yayin da yake yi wa manema labarai jawabi a fadar shugaban ƙasa bayan ganawarsa da Shugaba Bola Ahmed Tinubu a jiya. Shugaban ƙasa ya kasance cikin nutsuwa da mai da hankali, yana mai tabbatar da cewa Najeriya na ɗaukar matakan da suka dace domin bayyana wa al'umma irin ƙoƙarin da take yi wajen rashin tsaro da kuma ƙarfafa zaman lafiya tsakanin addinai. A cewarsa, gwamnati ta ƙara ƙaimi wajen gudanar da tattaunawa a matakai daban-daban domin tabbatar da kare martabar ƙasa da kuma tabbatar da cikakken ikonta.
Tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano Farfesa Hafiz Abubakar ya bayyana kalaman shugaban Amurka Donald Trump a matsayin abin takaici da rashin adalci ga Najeriya, tare da kira ga musulmi su yi addu'o'i na musamman domin zaman lafiya da neman kariyar Ubangiji ga Najeriya. Farfesa Hafiz ya faɗa haka ne a martaninsa ga ikirarin shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya sanya Najeriya cikin jerin ƙasashe da ake zargi da cin zarafin wasu 'yan ƙasa ba wato bisa dalilin addini, inda ya zargin kisan kiyashi ga Kiristoci bai da tushe. Ya bayyana haka ne a taron binciken ƙasa na rana na biyu na ƙungiyar malaman jami'o'i ta musulmi ta Najeriya, inda ya jaddada cewa matsalar tsaro a ƙasar ba ta da bambanta tsakanin addini, ƙabila ko jam'iyya.
Akwai tashin hankali a ce shugaba kamar na ƙasa irin ta Amerika yana furuci akan abin da babu shi kwata-kwata, domin yana da makamai na duniya wanda yake a hannunsa. Ina kira ga mu musulmi, ya kamata mu tashi daga baccin da muke. Ya kamata a ce yanzu duk masallatanmu, duk sallolin nan biyar kunutu ake yi ana neman tsari daga Trump. Bai kamata a ce kirin mu birin budis da irin wannan barazana da ake wa rayuwarmu ta yayanmu da jikokinmu ba. Muna murna da Allah ya sa wannan ƙungiya da suka kawo wannan taro nasu nan jihar mu ta Kano, kuma abin da suka zo da shi dai shine dai duk ƙoƙarin farfado da martabar bincike da haɗin kai a cikin jami'o'i domin kawo al'umma ci gaba a rayuwarsu.
A nasa jawabin, shugaban ƙungiyar Farfesa Ahmad Adedeji ya bayyana muhimmancin bincike a matsayin ginshikin bunƙasa tattalin arziki da ci gaba ga al'umma mai ɗorewa.
Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka (ECOWAS) ta ƙaryata zargin cewa ana aiwatar da kisan kiyashi kan wani addini a yankin. Tana mai cewa irin waɗannan zarge-zargen na nufin kawo rarrabuwar kai da kuma dagula zaman lafiya tsakanin ƙasashen da ke mambobinta. A wata sanarwa da ta fitar da yammacin jiya, ECOWAS ta bayyana cewa waɗannan zarge-zargen na neman ƙara ta'azzara matsalolin tsaro da kuma haifar da barna a yankin Afirka ta Yamma. Ƙungiyar ta jaddada aniyarta na ci gaba da inganta zaman lafiya, haƙuri da juna da kuma kwanciyar hankali, tare da roƙon masu ruwa da tsaki da su guji yaɗa jita-jita marasa tushe da za su iya haddasa rikice-rikice. Sanarwar ta biyo bayan kalaman shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya sanya Najeriya cikin jerin ƙasashe da ake zargin suna aikata kisan kiyashi kan Kiristoci, tare da yin barazanar ɗaukar matakin soja idan ba a magance su ba.
Hukumar tsaro ta DSS ta sanar da korar jami'an ta 115 a wani ɓangare na shirin da take na aiwatar da inganta kwarewa, ladabi da gaskiya a cikin hukumar. A wata sanarwa da ta fitar a jiya a shafinta na X, hukumar ta bayyana cewa korar jami'an ta kasance tana gudana a mataki daban-daban a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin da take na tsaftace ayyukan hukumar. DSS ta gargaɗi jama'a da su guji hulɗa da mutane da aka kora daga hukumar amma suke ci gaba da nuna kamar har yanzu su jami'ai ne. Hukumar ta ƙara da cewa an wallafa sunayen duk jami'in da abin ya shafa a shafinta na intanet www.dss.gov.ng domin tabbatar da gaskiya da kuma sanar da jama'a.
Hukumar tsaron cikin gida ta ƙasa DSS ta tabbatar da cewa ana ci gaba da gurfanar da wasu fitattun mutane da ake zargi da ta'addanci a kotuna daban-daban a faɗin ƙasar nan, a wani ɓangare na ƙoƙarin da ake yi na ƙarfafa tsaron ƙasa da kuma tabbatar da adalci. A cikin wani bayani da ta fitar, hukumar ta ce ana tuhumar wasu mutane biyar da ke da alaƙa da harin da aka kai a cocin Katolika da ke St. Francis kenan da ke garin Owo a watan Yunin 2022, wanda ya sanadin mutuwar mutane fiye da 40. DSS ta kara da cewa ana kuma shari'ar wasu da dama bisa zargin hannu a harin Yawata da ya auku a jihar Benue a watan Yunin 2025, inda mutane da dama suka rasa rayukansu. Daraktan hukumar Tosin Ajayi ya bayyana cewa waɗannan shari'un na nuna jajircewar hukumomin tsaro wajen tabbatar da cewa duk wanda ya aikata ta'addanci ya fuskanci hukunci bisa tsari na doka.
Hukumar kula da jiragen ƙasa ta tabbatar da kama mutane biyu da ke zargi suna da hannu a hatsari da na jirgin ƙasa na layin dogon Warri zuwa Atafe kusa da garin Abo a jihar Delta a ƙarshen mako da ya gabata. A wata sanarwa da hukumar ta fitar a jiya, ta bayyana sunayen Mudashir Mutari da Bolari Kokori a matsayin waɗanda ake zargi. Manajan darakta na hukumar, Injiniya Kayode Efe, ya ce 'yan sanda a jihar Delta suna ci gaba da bincike kan mutane guda biyun, kuma ana sa ran za a tura su zuwa Abuja domin ci gaba da tambayoyi kan yadda suka haddasa lalacewar layin doguwan da ya haifar da hatsarin jirgin ƙasa. Ofe ya ce binciken farko ya nuna cewa hatsarin, wanda ya faru da misalin ƙarfe 7:30 na yammacin ranar Asabar, na iya kasancewa sakamakon lalata layin dogo da ke wato da aka yi da gangan.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga mita 93.1 Arewa Radio, tashar Hausa zalla a da gace mu.
Kai, alhamdulillahi, ohoho, shekara kwana shakka babu. Duk Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ina iyaye mata da maza, kai har ma da samari da 'yan mata. Muna farin cikin kawo muku ta gomashin garabasa alheri daga kamfaninmu na ARN Design. A wannan lokaci da muke cika shekara ɗaya cur da fara tallata muku kayayyakin kwalliya da ado don ƙawata gidajenku da ofisoshinku. Wai wai wai. Wani abin jin daɗi da farin ciki don mu ƙara faranta muku ko abokan hulɗarmu, mun tanadar muku kyaututtuka na musamman da zarar kun sayi kayan gwangwaje ɗakin amarya cikin rangwame da muka yi, wato ragin kaso 10 zuwa 15 a duk kayayyakin da kuka saya. Ku tuna fa, ko babu komai capacity ɗinku kayan ARN Design da ya bambanta da sauran. Domin samun wannan tagomashin garaɓasar ARN Design Capacity, sai ku kasance da mu daga ranar 20 ga wannan wata na Oktoba zuwa 20 ga watan Nuwamba shekara ta 2025 a babban ofishinmu da ke Tal'udu kan titin Aminu Kano Way, daura da gidan man WAA Rano a Kanon Dabo, Nigeria, ko a kira lambar waya 07079561702 ko 08054474141. ARN Design Capacity wani wuri ne ƙasaitacce da nuna kwalliya.
Hukumar kula da allunan tallace-tallace da dangoginsu, wato Kano State Signage and Advertisement Agency, KASA, na kira ga dukkanin masu allunan tallace-tallace, wato billboard ko kuma signboard, alamun talla a jikin ofis ko kuma rumfar kasuwa, shagon sana'a ko a jikin motoci ko gine-gine da aka yi wa fentin talla a ko ina suke a faɗin jihar Kano da ƙananan hukumomin jihar 44 da su garzaya wannan hukuma domin yin rijista da ita da kuma neman sahalewa daga gare ta, kasancewar ta hukumar da doka ta baiwa damar kula da waɗannan fannoni a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Hukumar na jan kunne ga masu ɗabi'ar saka allunan talla ko na siyasa ba tare da neman sahalewar hukumar ba. Hukumar ta himmatu domin ganin ta tsabtace wannan fanni. Ku ziyarci hukumar KASA a ofishinta na wucin gadi da ke ofishin hukumar tara kuɗaɗen shiga na jihar Kano, lamba 2 Bank Road, ko a kira lambar waya 08066078873 ko 08064891110. Kiyaye doka shine wayewa. Abu doka kawai a zauna lafiya. Wannan sako ne daga hukumar KASA ƙarƙashin jagorancin Darakta Janar Kwamarat Kabiru Sa'idu Dakata.
Madalla mai sauraro, bar kamar dawa yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare a labaran na Barka da Asuba. A wajen ƙasashe, akalla mutane 66 ne suka rasa rayukansu yayin da dubbai suka rasa mahallansu bayan da guguwar Typhoon Kalmagi, ɗaya daga cikin guguwar tafi ƙarfi a bana, ta lalata sassan tsakiyar ƙasar Philippines. Hukumomi sun ce guguwar ta mamaye garuruwa da dama a tsibirin Cebu, wanda shi ne mafi yawan jama'a a tsakiyar ƙasar, inda aka tabbatar da mutuwar mutane 49 yayin da mutum 26 har yanzu ba a san inda suke ba. Bidiyo da kayan yankunan da abin ya shafa sun nuna jama'a suna neman mafaka a kan rufin gidaje yayin da ambaliya ke tafi da motoci da kwantenoni da jiragen ruwa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Kamfanin mai na ƙasa NNPC ya wato na shirin tura jirage biyar na ɗanyen mai ga matatar mai ta Dangote, wadda ke da ƙarfin tace ganga 650,000 a kowace rana. Rahoto da shafin petroleumprice.ng ya wallafa ya ce ɗaya daga cikin waɗannan jirage na iya jinkirta kafin ya je a farkon watan Janairu. Tura jiragen na zuwa ne bayan makamancin haka da aka yi a watan Oktoba da Nuwamba, inda matatar ta Dangote ta karɓi jiragen ɗanyen mai guda biyar a kowane wata daga NNPC. Binciken bayan jigilar kaya kuma ya nuna cewa a watan Oktoba ɗanyen mai na Najeriya ya fi rinjaye cikin kayan da matatar ta tace, abin da ya zarce adadin ɗanyen mai da aka shigo da shi daga Amurka.
Saurari labarin wasanni.
Matashin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Max Dowman ya kafa tarihi a daren jiya bayan da ya zama ɗan wasa mafi ƙanƙantar shekaru da ya taɓa buga wasa a gasar UEFA, bayan da ya shiga wasan a minti na 73 a nasarar da Arsenal ta samu da ci 3-0 a hannun SK Slavia Prague. Dowman, wanda ke da shekara 15 da kwanaki 309 kacal, ya karya tarihi da Youssoufa Moukoko na Borussia Dortmund ya kafa, wanda shi kuma ya fara buga gasar yana da shekara 16 da kwanaki 18.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To mai saurare, duka-duka ƙarshen labaran barka da asuba na wannan lokaci, amma ga Binta da muhimman kaninsu.
Tun da farko an ji cewar har yanzu majalisar dattawa ba ta ce uffan ba kan zargin da shugaban Amurka ya yi na yi wa Kiristoci kisan gilla a Najeriya har sai gwamnatin tarayya ta yi magana. Ƙungiyar ECOWAS ta yi watsi da zargin shugaban Amurka na yi wa Kiristoci kisan kiyashi, tana mai cewa wannan zargin na barazanar haɗin kai ga ƙasashe mambobinta. Hukumar tsaro ta DSS ta sallami ma'aikatanta 115, tana mai gargaɗinsu da yin sojin gona. Daga ƙetare kuwa, sama da mutane 60 ne suka mutu yayin da guguwa ta lalata yankuna da dama a ƙasar Philippines.
To karin maganar mu na yau na cewa idan an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu. Idan an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na nan Arewa Rediyo da kuma Abdulrahman Balaraba Isa wanda ya tsara labaran. Ni ne Haruna Ahmad Bultuwa tare da
Binta Abdullahi Fulani muke cewa ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.